Ranar 13 ga watan Mayu na shekarar 1951, wata mummunar gobara, malam, ta tashi a gidan sinimar El Duniya da ke birnin Kano, inda ta yi sanadiyar rasuwar akalla mutane 331 daga cikin 'yan kallo 600 da suka halarci sinimar. A wannan gobara ne aka samu adadi mafi yawa na asarar rayuka cikin ibtila'i ɗaya a cikin tarihin Kano. Wani kwamitin bincike da gwamnatin mulkin mallaka ta Birtaniya ta kafa ya gano cewa wutar ta tashi ne a ɗakin da ake haska majigi. Daga nan ta bazu ta yi sama ta kama rufin sinimar da ke gefen kantin Kwari da kasuwar Sabon Gari a birnin Kano. Kusan duk waɗanda ibtila'in ya ritsa da su samari ne masu shekara 18 zuwa 34, tare da wasu yara ciki har da wani yaro ɗan shekara 9 da suka yi cincirindo wajen kallo a cikin sinimar a yammacin wannan rana. Yawancin waɗanda suka mutu wutar ta ritsa da su ne sakamakon yadda mai gidan sinimar ya sanya aka rufe ƙofofin sinimar don hana mutane shiga ba tare da sun biya ba. Wasu kuma turmutsitsi ne ya ritsa da su bayan da wasu suka koma cikin sinimar a guje domin su fitar da kekunansu. Bayan afkuwar wannan gobara, mafi akasarin al'ummar birnin Kano sun fassara wannan ibtila'i da cewa zunubi da fasikancin 'yan kallo ne ya yi sanadiyyar faruwarsa. Nan da nan aka fara yaɗa jita-jita cewa fim ɗin da ake nunawa a wannan rana a El Duniya yana nuna siffar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗansu kuma suka ce lokacin ginin sinimar akwai wasu mutane da suka zo wucewa kuma suka la'anci maginan, wanda sakamakon la'antar ne Allah ya saukarwa da sinimar wata azaba ta hanyar gobara. Da jita-jitar ta yi yawa, sai gwamnati ta mulkin mallaka ta zamanin ta yi wuf ta ɗauki matakin ƙaryata raɗe-raɗin da ake yi ta hanyar wayar da kan mutane akan gaskiyar abin da ya faru ta gidan rediyo. A kullum akan gabatar da wata sanarwar sau biyu a kowace rana a cikin harsuna huɗu. A ciki an nuna cewa babu ƙashin gaskiya akan labaran ƙarya da ake yaɗawa cewa wai masu ɗiban gawarwakin waɗanda suka mutu sanadiyyar gobarar suna ta mutuwa, ko kuma da ake cewa wai ma'aikatan NA da suka kai ɗauki lokacin gobarar duk sun haukace. Haka kuma akan ce wai fursunonin gidan yari na Kano da suka zo suka binne mamatan bayan sun ceto su ba su iya cin abinci ba har na wasu waɗansu kwanaki.